Cewa wannan aya ta sauka ne da Allah ya ce wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum. Allah ya saukar da ita ne akan mutanen Hudaybiya. Wannan abin da muka ji cewa Hudaybiya gari, to wannan abin ya faru. Sai Allah ya ce ku yaƙi man qatalakum, dukkanin wanda ya nufe ku zai yaƙe ku, ya fito gaba da gaba, to shi ne za ku kashe. To ga kenan tun da malamai suka ce to wannan sharaɗin na nuna mana duk abin da muka ji a baya, wasu sun ce za a kashe su, wasu sun ce ba za ka kashe, wasu sun ce kaza, wasu sun ce a'a. Wasu malamai suka ce duk ya zube a nan gurin saboda wannan aya. Allah ya ce wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum, wanda suka fito za su yaƙe ku. To ko yaro ne ya fito yaƙan ku zai yi, to suka ce ku kashe shi. Tsoho ne ya fito zai yaƙe ku, kana ganin yaƙi zai yi, wasu suka ce Allah ya ce wanda ya nufi yaƙan ku kuma ku kashe shi. Ruban ne ya ɗan fito da takobin shi yana coci ne, ba abin da ya haɗa shi da yaƙi, ya fito zai yaƙi, shi ma kashe. Mace ce ba ta da wuƙa, ta ɗauko taɓarya ta kashe musulmai ko mai, malamai suka ce in dai ta fito yaƙan ku ne, ita ma nan a kashe ta. To wasu malamai suka ce wannan ayan na saukan mana da abin da muka ji a baya. Suka ƙara kafa hujja da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qatilul ladzina yalunakum minal kuffar, dukkanin waɗanda suka nemi cutar da ku daga cikin kafirai su za ku kashe. To kaga kenan sojoji, idan kun je maganin 'yan ta'adda, duk wanda bai taɓa ku ba ku ƙyale shi. In wancan shi a zaune yake, kirakin ma bindigan shi yake, a ƙyale shi. Amma duk sanda aka ga haka, shi ma a mishi haka. In aka ga zai cutar, a cutar da shi. Amma in tsoho ne ba abin da yake yi, ko mutum ne aka ɗauko shi ijara yake yi musu aiki yake yi, mai 'yan ta'adda aiki yake yi, saboda sun sa shi don dole yi. Idan kun je yaƙi sai ku ce za ku kashe shi? A'a, shi abin da su suka kamo shi don dole su yi. Yawwa, yawwa, kamar iya yawwa da iyayensu su ma ba sai an taɓa su ba, ai ba su yaƙe ku ba, ku ƙyale su. Ba su cutar da ku ba, ba sai an cutar da su ba. Yaro ne ba muku komai ba, ba sai kun mishi komai ba. Mace ce bata muku komai ba, ba sai kun mata komai ba. Wanda ya fito gaba da gaba zai yaƙe ku, shine za ku yaƙa. Amma su malaman su suna ganin a'a, a kashe kawai. Duk sanda aka ce an samu mace 'yar ta'adda, wasu malaman suka ce kawai a kashe ta. Dan ai idan an ƙyale ta, me za ta yi? Za ta ƙara haihuwan wasu yaran su tsaya a taraban iyayen nan nasu. Sai suka ce a kashe. Wasu kuma suka ce to me hikiman da yasa aka ce a kashe yara? Saboda ai idan suka girma me za su ce? Al-intiqam. Sai sun ɗau fansan abin da aka ma iyayensu. Kuma kaga ramuwan gayya, me ake cewa? Ta fi ta gayya zafi. Shi yasa wasu malaman suka ce su ma a kashe su. To ko dai kowane malami dai na da nashi hikima. Amma rajih, magana mafi inganci shine malamai sun ce duk wanda bai cutar da kai ba, kada ka cutar da shi. Duk wanda bai nemi cutar da kai ba,